Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Anti S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment. Faɗar irin tashin hankalin da na tsinci kaina wannan rana da Alhaji Baballe ya sani kunne ba zai iya ji ba, don kuka na wuni akan rashin Anwar da aka nesanta junanmu ni da shi. Gashi ba ni da damar faɗa jami'an tsaro, don kusan kullum sai ya yi min test akan cewar kada na sake na gaya kowa shi yasa aka ɗauki Anwar ɗin, idan na kuskura na faɗa a bakin ran Anwar ɗin. Don haka tsoro duk sai ya mamaye ni, na ɓoye maganar a cikin raina. Kuma gashi Alhaji ya takura min akan na amince da aurensa, in ba haka ba ba zai taɓa sako mana Anwar ba. Rana zafi inuwa ƙuna, don har ga Allah ba ƙaunar Alhaji Babale nake ba, bare in yin zama da shi a aure. Sai dai kuma ina ganin amincewa ta ne ke daidai da halaccin da ya kamata na yi wa Anwar, dan idan na aminta na aure Alhaji Baballe, to Anwar ɗin zai fito zai sako shi. To amma idan ya sako shi, na riga na aure shi, to ya zan yi da sanda nake wa Anwar ɗin? Dan na san Alhaji ba zai sako ni ba, shi kuma Anwar ai ba zai ji daɗin rashi na ba, ko ma ya fassara lamarin na san shi da bauɗaɗɗen tunani. Don haka sai na shiga tunanin mafita. Dabara na yi wa Alhaji kan cewar na amince, amma sai ya je can garin mugun dangi na tambayar auren bayan da kowa nan Abuja. Ganin kamar da gasken na amince masa yasa ya fara sakin jiki da ni, amma fa ya ce ba zai taɓa sako Anwar ba har sai an ɗaura auren mu. Ana kan hakan kuma sai ga maganar nema na da ake zuwa yi gidan wasa, wai daga gidanmu wani yaya na baki dogo yana ta zuwa da abokansa su uku nema na ruwa a jallo. Hankali na ba ƙaramin tashi yayi ba, dan ina tunanin yaya ba da masu ne. Aiko ilai ana hakan, wata ranar Juma'a kamar da wasa na fita yin cefane, dan na daina zuwa gidan wasan dama tun batan Anwar suka daina gani na. Sai gashi a cikin tsakiyar kasuwar nan sai yaya da masi suka dabaibaye ni suna faɗin babu inda zan dara sai dai na bi bayan su zuwa gida. Na so turje musu, amma sai na ga an fara taruwa akan mu, gashi yaya da masi na shirin kai min duka, ganin ina ɗaga musu murya zan nuna ban san sun ba. Dole ta sa na bi bayan su muka fita daga cikin kasuwar nan. Amma fa gidan da nake na ce musu ne zan je dan ɗebo kayana. Dolen su su ma suka biyo ni muka je can gidan. Kaf kayana na sawa na taho da su, dan sai da suka taya ni ɗaukar akwatina, amma fa da kuka na baro Abuja saboda makomar Anwar nake tunani, tunda Alhaji Baballe ya ce ba zai taɓa sakin Anwar ba har sai na zamo matarsa. Gashi iyayensa ba su san da maganar Alhaji Baballe ne ya ɗauke shi ba. Don haka sai dabara ta faɗo min, muna tafi akan hanyar zuwa Kano ne na hau rubuta sako zuwa ga abokin Anwar akan cewar duk yanda za su yi su nemi Alhaji Baballe, shine ya sace Anwar, dan ya gaya min saboda yana so na amince da shi, ni kuma a yau iyayena sun aiko a tafi da ni gida. Na tura musu lambar Alhaji Baballe don su neme shi. To tun daga nan dai ban sake jin ɗuriyar labarin inda aka kwana a zancen batan Anwar ba, don tun daga ranar na sauke layina akan waya. Kuma zuwa na gida ya saka ni a tashin hankali, domin kuwa kawunaina sun saka ni a gaba da zagi da faɗa akan na zama karuwa, ba za su iya zama da ni ina yawon bariki ba. Ba dai a familin su ba, sai dai su kashe ni, ba za su iya ganin hakan ba dan ina bata musu suna. Kawo malam shine ya tsaye da magana aure na da wani ɗan abokinsa mai rufin asiri ne, amma kuma gurgu ne. Na yi kuka kamar raina zai fita, saboda gani nake babu irin tozarci a rayuwa irin a ɗauki mace kyakkyawa mai kyau da kyan sura a baiwa gurgu na kashashe, kuma ban taɓa ganin sa ba ma fa. Humaira ta ji ajiyar zuciya idonta akan ƙawarta da take baiwa wannan dogon labarin, wato Ummi, wacce ta ja dogon tagumi ita ma tana sauraron ta. Humaira ta ce, "Ummi, zan tsaya a baki labarin na anan, sai mun haɗu a gaba zaki ji wasu abubuwan da ban faɗa miki ba, amma yanzu lokaci ya ja, kin ga dare ya kusa yi, tsoro na kawo Bala kada ya tuhume ni dan ya ce kar na daɗe, gashi kuma labari ya ja har na daɗe ɗin." Ummi ta ce, "To ai kan ban gama sanin wasu abubuwan ba da a tun farko kika faɗe sun game da Anwar. Yanzu kuna tare a waya yana miki bore akan auren gurgu da kika amince zaki. To ya akai kuma Anwar ya fito daga sace shin da Alhaji Baballe yayi? Sannan ya kuka karkare da Alhaji Baballan?" Umaira ta ja ajiyar zuciya kana ta dubi Ummi ta ce, "Ni fa tun barowa ta Abuja ban ɗora layin wayata akan wayar ba sai kwanan nan, don haka Alhaji Baballe ban san a wane yanayi yake ba, ban sake magana da shi ba tunda ya ji baya samu na, dole sai ya haƙura da ni. Amma dai Anwar ya ce bayan fitowarsa a hannun yaran Alhaji Baballe ya maka Alhajin a kotu, ba su ƙyale shi ba dai. Ni kam saboda san da nake wa Anwar, ko da na sake sabon layi sai da na neme shi muka ci gaba da waya da shi. A yanzu a yanda nake da Anwar, idan na yi wannan auren gurgun Ba zan daɗe ba zan fito in aure shi. Ummi dai jinjina kai take kawai, tana ganin ƙoƙari na Humaira da za ta iya aminta da auren gurgu. A tsorace Humaira ta shiga cikin gida gudun kar su haɗu da Kawu Bala ya yi mata tijarar da ya saba mata, don ta wuce lokacin da ya bata, tun da ya ce in ta kai dare ta san sauran. Majalisar Yaba da Masi ma ba kowa, shi yasa ta ji wani farin ciki ya shige ta. Dama su take fargaba saboda yadda suke mata ɗan kira da 'yar tasha ko kuma da 'yar bariki, da sun ganta su hauzun ɗanta. A cikin gida kuma matan cikin gidan suna nan a babbar tabarma suna cin abinci, wasu na sallah a ƙofar ɗakunan su. Ta sallama ta wuce su kawai. Mace ɗaya ce ta amsa mata, uwar gidan baban malam, amma sauran da kallo kawai suka bi ta. Bata damu ko a jikinta irin hakan, dama ita ba mai saka abu a rai bace bare ta ji ba daɗi in ka share ta. Ko aike ne ba ta aike yaran su, sai dai ta lullubi ta je da kanta. Shi yasa yaran ba su raina ta ba saboda ba shiga shirgin kowa take ba, amma tana ma yaran gidan ihsani, ko in ta ragowar abinci ta kira su ta ba su, har sayayya in ta je takan sai alawai da biskit ta kawo ta ba su. Shi yasa yaran gidan kam suna son Anti Umaira kamar yadda suke kiranta. Tunani da damuwar da Umaira ta shiga na rashin sanin takamaiman fasalin kamannin angon nata ne, ko a hoto ba a nuna mata shi ba, an ce mata dai ta shirya auren gurgu. A ganin kawunan nata za su yi mata haka ne don a suna mata. Ita kuma addu'ar ta ɗaya, Allah ya sa wannan gurgu ya shiga zuciyarta don ta ɗan yi zama da shi na wasu lokuta kafin ta fito ta auri Anwar, don tana jin a jikinta wata rana za su yi aure da Anwar. Ta tuno kalaman Saudar da suka yi wa yaran nan da take bata shawara ta kasance mai yawan sallar tsakar dare, ta ringa gaya Ubangiji akan ya shiga lamarin ta shine kawai. A dan haka yasa ta dage akan yan kwanakin kuwa, dan so take aure ya shiga ranta don ta rage damuwar nan. Ta yi niyyar yi wa kawunanta biyayya, shi yasa ta dage da addu'ar Allah ya sa auren gurgun nan ya zame mata alkhairi, shine kawai mafita gare ta, tunda a matsayinta na marainiya babu wani mai janta a jiki ko wanda zai shige mata gaba don hana wannan aure. Shi yasa kawai take addu'a kamar yadda ba ta da mafita sai gaya wa Allah nata. Ana saura sati 2 biki aka ce an kawo lefe, ta je ta gano yana sashin matan kawo malam. Ta sha mamakin ganin uban lefen da aka kawo mata tana a matsayin bazawara, ko lefenta na fari bai kai hakan yawa ba. Akwatuna dozin kuma tsala-tsala masu tsadar gaske, haka kayan ciki ba ƙarya suna na yawan ubansu na kuɗi da yawa, dan ƙaramin lasa ciki shine na 20,000. Atamfofi kuwa sufofi ne da Ghana da Ingila. Ƙaramar atamfa a ciki ita ce shigan biyar 12, sai mayafai manya ne dangin su sequence da giluluwan manyan mata masu kuɗi guda 10 aka sako a ciki, sai hijabai guda biyar. Komai na cikin akwatin fa yayi. Mata na unguwa da aka aikawa suka yi ta shigowa gani suna tofa albarkacin bakunan su ana yaban kaya da kuma mamakin wannan gurgu da za ta aura. Wasu 'yan tsegumin baki kawai suke riƙewa su kasa magana, sai sun tafi a maganganun gulma ana faɗin ko dai matsafi ko ɗan yankan kai za a aura mata. Wannan kaya haka ai lallai akwai alamun tambaya. Auren zawarar da ta yi yawon duniya a ce an haɗo kaya haka ya fi na wasu 'yan matan ma. Wasu kuma idan suka ji gurgu ne mijin nata sukan ce daidai kenan, gara da aka baiwa Humaira gurgu tunda ta ki fito da miji ta tsaya bariki. Ita dai Humaira tunda ta shiga ɗakin na Saure bata ce uffan ba, a gaba ta saka kayan tana kallo, ta ma kasa ɗaɗɗagawa, ta dai bubbuɗe su duka tana kallon su tana ayyana ina ma Anwar ne ya kawo mata kayan lefen nan, da ta kasance cikin farin ciki kam. Inna Saude ta zunkuɗa kafaɗarta tana faɗin, tunanin me kike yar nan? Na ga kamar ba kya walwala fa. Ke da zaki gode wa Allah akan wannan baiwa da ya yi miki da ba kowa yake samun irin ta ba, amma zaki nuna rashin jin daɗi. Haba Humaira, ai ya kamata ki murna ki farin ciki tunda Allah ya yanta rayuwarki. Mijin da zaki aura mai kuɗi ne kuma ya san da irin barikin da kika fita, ba a ɓoye mishi ba, kuma ya amince da hakan saboda bai taɓa aure ba. Shi ma matsalar guda ɗaya ce, miskini ne, amma kuma bai guje ki ba a yanda ya ji rayuwar da kika yi. Kin ga ai ke kamata ki wa Allah godiya, ba yau ki ta nuna baƙin cikin ki ba. Ajiyar zuciya Humaira ta ja ta kalle Inna Saude ta ce, ba wai damuwar komai na shiga ba inna, kawai na fara tunanin anya ko wannan mijin da aka yi min ba ɗan yankan kai ba ne. Na fara tsorata da kuɗin da yake kashewa akan aure na ne, tunda kuɗin auren ma da ya kawo masu uban yawa ne, sadaki ma an ce 200,000 ya bayar, banda kuɗin gaisuwar iyaye. Wallahi jikina yayi sanyi, na tsorata sosai kam, na kuma shiga fargaba. Inna Saude dariya ta yi ta ce, da yawa ma wasu a unguwar nan haka suka fara zarga, amma wannan ba komai ba ne, kar ki damu. Alhaji Adam mai kuɗin gaske ne, mu ai mun san mahaifansa kamar yan uwa ake da su, yana da kuɗi ne shi yasa yayi wannan bajintar, gashi ya daɗe bai aure ba, kuma yana ganin tunda shi miskini ne dole ne ya saki bakin aljihunsa a aurensa don matar da zai aura ta ji daɗi a ranta ya kuma shiga zuciyarta. Ni fa a nawa tunanin kenan, don haka ke ma ki saka hakan a ranki, shine mafitar ki kawai. In ba haka ba dai baki da ta cewa, tunda ba ɗage auren za a yi ba ko a fasa, tamkar an yi ne fa. Humaira ta gyaɗa kai tana rufe akwatunan. Inna Saude ta ce, ai baki ga kayan sosai ba. Humaira ta murmusa ta ce, ba sai na gansu duka ba, zan ji na dan kwanta ne, bacci nake ji. Inna Saude ta bita da kallo kawai, tausayi ma Humaira yanzu take bata. Ita ma yarinyar fa ta.
Shiga ranta tuntuni, ba ta kyararta ko mata kallon banza kamar yadda sauran 'yan gidan suke mata. A ɗaki Humaira ta shiga tunanin wai yaushe za ta ga angon nata nema. Ta san dai ya taɓa kiranta sau biyu kacal, sun gaisa faran faran, har yana tambayar ta akwai abin da take buƙata, ta ce masa a'a. Ya ce mata ba zai samu zuwa ganin ta ba saboda akwai tafiya a gabansa. Ta shiga tunanin ashe kenan a hakan da gurguntakar tashi yake harkokinsa, to ko kafar roba aka sa masa ko kuma tuƙa shi ake a kai shi ko ina. To Allah masani dai idan an kai ta gidan shi ta ga komai. Sai ta ji ta ƙagara ma a yi auren don ta ga kamannin wannan gurgun angon nata. Da biki ya rage saura sati ne ta kira Saudat ta sanar mata. Saudat ta ce mata za ta zo idan biki ya rage saura kwana 3, za ta baro Dutse ta zo gidan ai komai da ita. Tuno Hafsat da ta yi yasa ta zub da hawaye, da tuna Hafsat din ma da ita za a yi komai na bikin. Allah sarki, rayuwa kenan. A nan kuma sai ta ga gara fa ta yi auren akan a ce mutuwa ta zo ta ɗauke ka a halin rayuwa irin na wacce Hafsat ta buga, a ce kana tsakiyar bariki aka ɗauki ranka. Kai, Allah ya sa mu dace. Gaskiya bariki ba ta yi ba, haka yawon gala ma bai ba, tun da gashi dai daraja da mutuncin ta sun riga sun zube a idon mutane, tunda an san me ta je ta yi. Dan ma Allah ya so ta da rahama. Da yake Humairan ba wasu ƙawayen arziki ba ne dama da ita a unguwar, sai ya kasance biki da ya zo daga ita sai Saudat da Ummi ƙawarta da matar abokinta ba da masu da ya kawo mata ita ranar suka ta bidirin su. Ango ya bata dama akan idan za ta yi dinner zai aiko da abokan wajen dinner, ta ce ba ta da sha'awar wannan, ba za ta yi komai ba. Ya sha mamakin ta, yana ganin fa wannan amarya ba son sa take ba kamar yadda shi yake son ta, tunda ya ga hoton ta ya ji ta kwanta masa. Kuma sannan ya shiga wani hali, yana hasko yadda za su ringa dama rayuwar aure, domin shi ɗin hariji ne, ko ya ji sassanyen muryarta in ya kira ta da sallamar ta da take ta cikin wayar, sai ya ji tsikar jikinsa na amsa kowa, kuma yakan yi tsima ko kuma ya ji dip ɗinsa ta hau motsawa ta miƙe car. Anya kuwa yarinyar nan za ta iya ɗaukar sa na yanda yake jin ta salalo salalo a waya? To ma ji magani. To a yau aka ɗaura aure, an cika gidan kam da yan uwa da abokan arziki. Duk ina Saude ce ta tsaya tsayin daka akan taron bikin da aka yi, saboda ƙaunar da take ma Humaira, shi yasa ta haɗa jama'a, yan unguwa da yan uwa, tamkar bikin yar cikin ta ake yi. Shi yasa ma Humaira ta ɗauki atamfa turmi a cikin kayan nan ta baiwa Inna, ta ce ta ɗanka ta fitar biki. Hakan ko yasa matan gidan suke cewa wai Inna Saude kwaɗayin abin duniya yasa ta rawar jiki a bikin yar tasha yar bariki. Inna Saude bata biya musu ba kam, saboda ita babba ce, sai dai da ta ce musu su kiyaye harshen su, domin kuwa ɗa na kowa ne, kuma su ma suna da yana gaban su, ba wai fata take musu ba. Ta riga kowace mace zuwa gidan, mijinta shine babba a cikin mazan gidan. Baba Malam sai da ya auro ta ta zo gidan, tun zamanta da surukai shekara da shekaru kowa daɗin zama da ita yake ji, amma ba ta da faɗa, sai dai in taɓo ta akai. Akwai ta da haƙuri, shi yasa kishi ta ce mai matsalar Harira akwai tsegumi da gulma, amma ita kam Inna Saude sun falce ba kuma ta shirya musu a gulma da ita, amma sukan ba ta girma fa. Abincin biki ita ta tsaya a tsayin daka ta karɓi kuɗi a gun Baba Malam akai komai. Dama kayan ɗaki ba za a sai komai ba, ango ya ce ya haɗa ɗakin amarya da furnitures da labulaye da kayan kallo da kuma firji da sauran tarkace, don haka da kayan kicin kawai za ta je. A hakan ma sai da Inna ta matsa aka siyi wasu kujeru yan ubansu a cikin kuɗin aurenta, saboda akwai faluka a gidan, duk saboda Humaira ta raya gori, amma kama an sai kayan kicin masu tsada. Humaira ta yi wa Innar godiya, ta ce mata kuma ita ma tana da kuɗi a asusunta, idan ana buƙatar wani abun a tambaye ta za ta bada kuɗi. Inna ta ce ki riƙe kuɗin ki Humaira, gaba ki aji jari, kin ga ke marainiya ce, duk da mijinki mai arziki ne, gara ki sana'a kuma zaki raya gori a ce baki laru da kuɗin miji ba, kin dai gane. Humaira cikin jin daɗi da ƙaunar matar ta hau gyaɗa kai tana faɗin haka ne, na gode sosai Inna, Allah ya saka da alkhairi. Innar ta ce amin, ke dai ki zauna gidanki ki kuma riƙe maraicinki, ki yi masa biyayya, kina ganin yanda auren yanzu ke wuyar samuwa, na auren sun yi wahala sai yan iska da mayaudara. Kar ki la'akarin wai gurgu ne, a'a, aljannar ki zaki nemo ta hanyar sa. Kuma ko a cikin ƙawayenki yanzu ko ƴan uwanki na cikin gidan nan da ba su yi aure ba suka samu kamar mijin nan naki, aure shi za su yi, bare ma ga wasu ƴan uwan naki nan sun dawo zaman gidan aure ya gagara, mazaje ba aikin yi, suna shan wahala. Mun sai da akuya ta da tana ci mana danga, kuma har ya zamo yanzu zawaran gidan suna so su fi 'yan matan gidan yawa. Kin ga ko su kika duba ki haƙura ke zaman ki a gidan auren ki. Humaira ta hau da kai ta gamsu sosai. A karo na biyu ta ƙara amanna Inna masoyiyarta ce, don wannan nasihar ta uwa mahaifiya ce, don haka tana da niyyar duk rintsi za ta riƙe Inna a matsayin uwa ko ta rufe wani gibi na rayuwarta. Hatta magungunan mata Inna ce ta samo mata yan uban sun, amma Humaira ta bata kuɗi sosai kar Innar ta yi da kuɗin ta, shi yasa ma Innar da ta ga uban kuɗin da Humaira ta bata, ta je da ƙarfin gwiwarta ta kaso su a magungunan tsarki da gumba da tsimmuka ta ba Humaira. Ita kuwa Saudar da ta zo kwana ukun da ta yi a gidan kafin biki, sai da ta yi Humaira gyaran jiki na emergency wanda ya sha kayan haɗi. Take kuwa a kwana 3 fatar Humaira ta ƙara kyau da haske, ga wani sheƙi da take. Humaira ta ji daɗin zuwan Saudat gidan, tamkar yar uwa ta ciki guda. Haka Saudat ta Ɗauke ta. Ita ma a wannan fannin gani take Saudat ta cike mata gurbin rashin 'yar uwa ta jini a rayuwa. Ga wasu magunguna da Saudat ɗin take bata na ƙara ni'ima da kuzari da ƙara ƙarfin sha'awa, wanda Saudat ɗin ta siye su a wajen Maman Yusuf da Ummu Hunkama na online. Umaira takan ce da Saudat, "Gaskiya ni ba na son shan abubuwan haka, kawai ka je ka cutu, ko miji in ba mai ƙarfin sha'awa ba ne ka je kana kai kan ga namiji." Dariya Saudat ta ce, "Ai wallahi ko in miji ba mai ƙarfin sha'awa ba ne, sai mace ta sha waɗannan magungunan in za ta yi aure, saboda idan ya ɗanɗana ta yi ta bibiyar ta. Bare ma ke ba yarinya ƙarama bace da zaki je ki saka namiji a gaba kina kallo ki cutu in baya manne miki sosai fa. Zaki dage zaki damtse ya zamo a tafin hannunki, ki ringa bin sa da kisa kala kala da salo salon kwanciyar aure. Zan koyar ki wasu a nan gaba. Sannan ki yawaita shan kayan fruit da dai magungunan nan, ba a zama haka ƙawata." Dariya Umaira ta ce, "Wai kina nufin auren gurgur zan yi wannan hidimar? Tab, to wallahi ba da ni ba." Duka Saudat ta kawo mata tana faɗin, "Zaki yi bayani ne ƙawata. Allah ya sa wannan gurgu ya carab da zuciyarki. Fata na kenan dan ki zauna gidanki ki luf." Ita dai Humaira jinta kawai take dan da kamar wuya a ce ta zauna wannan auren fa. Burinta dai ta je ta zauna na ɗan wasu lokuta kafin ta data auri Anwar ɗinta. A washe garin ɗaurin aure aka fara shirin kai amarya. Badamasi abokin arzikinta ya mata nasiha ta zama aure sosai, sai gudunmawa da ya bata na wasu firayim mai ɗauke da ayatul kursi da mai ɗauke da kulawa masu kyau. Ta yi masa godiya sosai kam, dan da matarsa aka yi komai na hidimar bikin. Kafin a tafi dai Baba Malam ne kaɗai ya mata faɗan zaman aure, saboda shi ɗin mai halin ƙwarai ne, yana nuna mata soyayya. Ko auren nan da ya haɗa da ɗan abokin nasa ya ce mata gata ya mata, ita kuwa a ganin ta wannan ba gata ba ne, a ɗauki mai ƙafa a baiwa gurgu. A haka dai da 'yan matan gidan da 'yan unguwa da abokan arziki irin su Ummi ƙawarta da 'yar uwarta Saudar da matar Badamasi abokinta aka ranka ya dan kai ta gidan mijinta da ke Kaduna, wanda har aka je garin Kaduna bata daina zubar hawayen wannan aure ba, saboda wai a ce za a kai ka gidan miji amma baka taɓa ganin mijin ba, sai dai waya kawai da ake yi. A matan gidan Ina Saude ce ta bi su, sai amaryar Kawu Bala da ta bi ayari don ta ɗauko mata gidan rahoto. Gidan amarya babban gaske ne, tsalele har da mai gadi. Tun daga waje kafin su shiga da motocinsu 'yan kai amaryar suka fara gaskata kuɗin wannan ango, don gida fa ya haɗu sosai sai wanda ya gani. Ita kam Humaira amaryar gurgu sai da gaban ta ya faɗi ganin wannan tan ƙasheshen gida da aka kawo ta a matsayin wacce za ta zauna a cikinsa. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafan littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu.